Ina da haƙƙi akan wannan bawan Allah, Allah ya ji kansa da rahama, Allah ya gafarta masa. Amma ina so na fito na gaya ma mutane cewa akwai mu'amala tsakaninmu da shi, akwai alkawari tsakaninmu da shi na da a ba mu kuɗi 100,000 100, har canjin nambansa ina da shi.
Idan ka je yana magana, za ka ɗauka wani zaki ne, wani shege ne ya kai mara kunya tun ba a je ko ina ba. Jama'a, wannan yaron ya zagi marigayi Aminu S Bono, wanda ina zaune mai gida AB Kwacham ya kira ni ya ce ya ga bidiyon wani yaro da yake cin mutuncin bawan Allah da ya rasu kuma ya samu kyakkyawan shaida. In garzaya mu je garin Bauchi, an fahimci dan Bauchi ne, mu sa kuma a kama shi. Kuma kamar yadda kuke gani a nan, kamar yadda aka umarce mu, mun je kuma mun cika aikin da aka samu. Alhamdulillah, ko a yanzu haka da nake muku bidiyo, wannan yaron yana kulle a hannun hukuma sakamakon wannan abu da yawa bawan Allah baya raye ya ci mutuncinsa, don wannan abin da ya ci mutuncinsa ne. Sannan barin gaya muku hakikanin abin da ya faru da bakinsa ya gaya mun, ba sharri zan mai ba. An saka challenge, Rara ya saka challenge. Da aka zo ana kiran nambobin wayan wanda suka ci, an ce su zo Kano, ya tabbatar min da kansa cewa ba a kira sa ba, ba a kira sa a waya ba, ba wanda ya kira shi ya ce ya zo Kano. Ya ga dacewan bidiyon shi ya kyauta shi ya tafi Kano. Ya ce an je an gama ba da kyaututtuka, ana raba kuɗi, ya ga ba a bashi ba. Daidai lokacin da Aminu S Bono zai fito da shi da mai shadda su shiga mota, wannan yaron ya je ya same shi ya ce, "Darakta, na yi challenge ya yi kyau, kuma ni ba a kira ni ba." Darakta ya ce, "Nuna mun challenge ɗin." Ya ce mai ai wayar shi ba caji. Darakta ya ce, "Ga wayata, isacin ka nuna mun." Darakta ya ga bidiyon, ya ce, "Bidiyon ka yayi kyau, alhamdulillah, amma ka yi haƙuri, abin ne in ka ga bai zo kanka ba to bai zo kanka ba, sakamakon mutane da yawa kuma wasu sun yi yafi naka, amma za mu yi iya ƙoƙarin da za mu yi mu sa a sa ka a cikin wa'anda za a ba 100,000 100. Ka ajiye account number ka, ka ba mu mu rubuta, in Allah da kafin ma ka koma gida za mu yi ƙoƙarin mu sa a tura maka." Wannan adalci mai ko ba adalci ba? So ya taimake sa. Allah bai yi darakta an tura wannan kuɗin ba, shine fa ya fito iya wannan zage-zagen. Ta ina yake bin sa bashi? Babu maganan bashi, ba ka bin mutum bashi. Zuwa ya so ya taimake ka, Allah bai nufa ba. Ka sake yin challenge ɗin Bello Bodejo, nan ma baka yi nasara ba. Game is lucky, in kai baka ci ba dama baka da nasara ne. So ya fito ya yi zage-zage. Bari ku ji da muka sa aka kama shi aka ɗora shi a bayan Hilux sai ga zai tafi. Bari ku ji abin da yake faɗa.
Ka yi kuskure, ya haƙuri, amma ka san dai bawan Allah nan duk wanda ya sani.
Zan samu mahaifiyansa ma, dama ya ce shi ya yafe, zan samu mahaifiyansa ma in ba ta haƙuri tunda ita tana raye.
To ga mu nan za mu je station.
Kun gani, tun ba a je ko ina ba ya fara ladama. Cin mutuncin mutane a social media ba shi ba ne. Ko mu da kuke ga muna kafa hotunan mutane muna magana a kansa, muna da hujja ne ta yadda koya mutum ya zo mu mun san dalilin da ya sa muka yi. Amma ba za ka ɗauko hoton mutum baka da hujja kuma baka bin shi abu ka fito ka ci mutuncinsa ba. Mu S Bono mutumin kirki ne, mutumin arziki ne, kuma mun yadda da shi, kuma mu mun san ba macuci ba ne. Don haka bayan bai raye ba wanda ya isa ya fito ya ci mutuncin Aminu S Bono. Wallahi tallahi ba mu ɗauka mai mataki ba. Mu yanzu ne za mu mai yaƙin, ba uban da ya isa ya fito ya ci mutuncin shi, wallahi ba mu ɗau mataki ba. So distinguish ya tura mu ya sa muka yi wannan aiki, kuma alhamdulillahi wannan yaro yana hannun hukuma, za a mai hukunci daidai da abin da ya yi.
Assalamu alaikum al'ummar duniya. Sunana Sharif Kolomi, shugaban cibiyar bada magani ta Nurul Shabab. Nurul Shabab mun kure wajen bada sahihin magani cutar HIV. Ina masu fama da cutar HIV wanda ko shekaru nawa ne yayi a jikin mutum? Muna bada maganinsa kuma ana samun waraka cikin wata ɗaya da yardan Allah. Alhamdulillah, cibiyar Nurul Shabab bata saya a iya bada maganin HIV ba. Muna bada maganin istimna'i, biya wa kai buƙata, wasa da al'aura. Hakan yana haifar da rashin haihuwa, kankancewar gaba, rashin ƙarfi, saurin inzali, ƙarancin sha'awa, tare da yawan mantuwa, yawan kasala. Matsalar ciwon koda, hawan jini, hepatitis A, B, C, matsalar diabetes type 1, type 2, duk muna ba da maganinsa cikin ikon Allah ana samun waraka. Muna ba da sahihin maganin sanyi, infection, gonorrhea, sanyi mai fitar da farin ruwa, kankancewar gaba, daukewar sha'awa, sanyi na mata, ciwon mara, rashin haihuwa, matsalar jinnu ko sammu ko sihir, duk muna warware su da yardan Allah. Cibiyar Nurul Shabab bata saya iya nan ba, muna tura saƙon maganinmu duk inda kuke a faɗin duniya insha Allah. Za ku iya samun mu a babbar ofishinmu da ke nan jihar Maiduguri, Borno State, Mafoni Tailoring Plaza, opposite gidan Mamman Shita, kusa da transformer, saman beni, shago mai nomba X63.
Sannan kuma muna da reshi a jihar Kano. Za ku iya tuntubar mu ta waɗannan nambobinmu kamar haka, ko kuma za ku iya ɗaukar numban mu ta WhatsApp kai tsaye ku yi mana magana. Cibiyar Nurul Shabab tana marhaba da zuwanku, sai kun zo.
Assalamu alaikum, sunana S Demar, ni ne wanda na yi wancan magana akan S Bono na baya da na yanzu. Ina ga mai bada afuwa wa mutane da iyalan gidansa da a yi haƙuri da jama'a na TikTok, dan Allah dan Annabi a yi haƙuri a yafe mun. Na janye, na janye, dan Allah, kamar yadda muke laifi wa Ubangiji ya yafe mana, ina roƙon dan Allah dan Annabi a yi haƙuri a yafe mun. In Allah ya so yadda ba zan ƙara ba, ba zan sake ba.